Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 21 ga Mayun 1993 aka jefi gwamnan Kano Kabiru Gaya a masallacin Fage. Gwamnan dai ya buƙaci shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Bala Muhammad Gwagwarwa, ya raka shi masallacin saboda gudun ɓacin rana. Sai dai Bala Gwagwarwa ya sanar da Kabiru Gaya cewa ba zai samu zuwa ba saboda shirye-shiryen tarbar ɗan takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyarsa ta SDP, Chief MKO Abiola, wanda zai ziyarci Kano washe gari Asabar. Wannan jifa ya ja ƙara lalacewar alaƙa tsakanin gwamnan da shugaban ƙaramar hukumar. Abin arashi kuma, a lokacin hawan sallah sai aka jefi tawagar mai martaba sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, a fagen. Don haka, Kabiru Gaya yana dawowa daga Saudiyya sai ya tumi Bala Gwagwarwa ya ba da bahasi kan lamarin. A cikin takardar ya kuma tuhumi Gwagwarwan da laifin ƙin raka shi masallaci a ranar da aka jefe shi. Amsar da Bala Gwagwarwa ya bayar bata gamsar da Kabiru Gaya ba. Hakan ta sa ya tuɓe shi daga muƙaminsa. A wannan tsukin ne kuma kansilolin Madobi suka tsige shugaban ƙaramar hukumar Sa'adu Sule, kuma gwamnatin Kabiru Gaya ta zartar da tsigewar. A nata ɓangare, jam'iyyar SDP ta kai kuka fadar shugaban ƙasa, inda aka share mata hawaye. Sakataren gwamnatin mulkin soja ta ƙasa, Alhaji Aliyu Muhammad, ya aiko da wasiƙa inda ya sanar da mayar da ciyamomin kan kujerunsu. Da haka, ranar 6 ga Satumban 1993, sakataren SDP na ƙasa, Alhaji Sule Lamido, da shugabanta na jihar Kano, Alhaji Nasiru Aliko Koki, suka shirya gangamin raka shugabannin ƙananan hukumomin zuwa ofisoshinsu. Sai dai gwamnatin NRC ta Kabiru Gaya ta yi amfani da rundunar Quick Intervention Force ta 'yan sanda ta hana su kaiwa ga manufarsu. A cewar mashawarcin gwamnan kan harkokin yaɗa labarai, Alhaji A. Wudil, sam-sam gwamnati ba ta da wata masaniya kan umarnin dawo da ciyamomin. Wannan lamari bai yi wa shugabannin SDP daɗi ba. Sakamakon haka, a ranar 13 ga Satumba, sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sule Lamido, ya kira taron manema labarai a Kano. A taron, Sule Lamido ya zargi Kabiru Gaya da wawure dukiyar al'ummar Kano. Ya fara da zarginsa da mallakar gidaje waɗanda darajarsu ta kai naira miliyan 75. A cewar Sule Lamido, gwamna Kabiru Gaya shi ya mallaki gida mai lamba 1A a titin Miller Road, wanda aka yi wa rajista da sunan ƙaninsa Nura Gaya. Haka kuma shi ya mallaki gida mai lamba 10 a titin Lodge Road, wanda ke kallon gidan Brigadier Janar Halliru Akilu, da sunan kamfaninsa Face Development Company. Sannan kuma yana da gidaje biyu a Kaduna da wani a Victoria Island, Lagos. Ya kuma yi zargin cewa Kabiru Gayan na gina wani tafkeken gida a Abuja. Haka kuma Sule Lamido ya zargi gwamna Kabiru Gaya da yin sama da faɗin kuɗin guzurin alhazai. A cewarsa, gwamna Kabiru Gaya ya baiwa mutane 293 kujerun hajji, inda aka fitar da guzurin riyal 3,700 ga kowannensu. Sai dai da aka sauka a Saudiyya, sai aka baiwa mahajjatan riyal 1,600 kawai. Ya kuma ƙara da cewa wai Kabiru Gayan ya yi amfani da rarar kuɗin wurin siyan iya kwandishin har guda 43. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Alhaji Alhassan Abdullahi Rano, ya zargi gwamnatin da yin aringizon kwangila. A cewarsa, gwamnatin Kabiru Gaya na ba da aikin titi na kilomita 1 akan naira miliyan 1. Ya ba da misali da titin Doka zuwa Tofa mai nisan kilomita 9, wanda ya ce an ba da aikinsa akan naira miliyan 9. Da kuma titin Ladin Makole zuwa Dawakin Kudu mai tsawon kilomita 4, wanda aka bayar akan naira miliyan 4. Shugaban majalisar dokokin ya kuma yi kashedin cewa majalisar fa na iya tsige Kabiru Gaya daga kujerarsa, duk da yake jam'iyyarsa ta NRC na da 'yan majalisa 35, yayin da SDP ke da 33. Sai dai zaman majalisar da ya biyo bayan wannan taron ya ƙare da yamutsi bayan da 'yan jam'iyyar SDP suka nemi shigar da wani ƙuduri da ke yaba gwamnatin tarayya akan mayar da shugabannin ƙananan hukumomi biyu kan kujerunsu.
Nan fa 'yan NRC suka ƙi amincewa, inda lamarin ya kai ga baiwa hammata iska. Hatsaniyar bata lafa ba sai da jami'an tsaro suka kore su kuma suka rufe zauren majalisar. Ana tsaka da wannan turka-turkan ne Janar Sani Abacha ya kawo ƙarshen zance, inda ya hamɓarar da gwamnatin ranar 17 ga Nuwamban 1993. A ranar ne ya soke gwamnonin da 'yan majalisun da shugabannin ƙananan hukumomin, sannan kuma ya rushe jam'iyyun SDP da NRC ɗin ɗungurungum. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.